ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 46 a bitar da muke ma littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bin Musa, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ci gaba insha Allah a karatun da muke alfaslul khamis a tsakanin shafi na 67 zuwa shafi na 76. Kuma wannan karatun yana ɗauke da bayani akan bayani na biyu akan fasahar manzon Allah. Alƙadi ya ware babin nan musamman saboda bayani game da fasahar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba mu misalai guda shida, mun karanta misalai guda shida a cikin wannan babi. Ya kawo misalai da wasiƙu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aika ma wasu ƙabilu na Larabawa. Ya ba mu misalai guda shida. Waɗannan ƙabilu na Larabawa, kowace ƙabila da yadda take magana da salon maganarta, kowace ƙabila da irin harshenta, duk da cewa Larabawa ne. Ya kasance a kowace wasiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Larabawan da irin harshensu. To da ya kawo waɗannan misalai guda shida, shine sai ya ce, aina haza min kitabihi li Anasin, ta ina za ka kwatanta waɗancan wasiƙu irin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a cikin wasiƙun, ta ya za a yi ka kwatanta shi da wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, takardar da Annabi ya rubuta ma Anas fi sadaqa game da bayanin zakka al-mashhur, wanda wannan takarda ta shahara. Abin da yasa ya ce ta shahara, saboda ita wannan takarda ita ce masomi, ita ce abin dogaro ta wajen bayanin tsarin zakka daga manzon Allah. Gaba ɗaya wannan takarda ita ce abin dogaro. Wannan yasa ya ce al-mashhur, saboda kowace mazhaba ta san da wannan takardan. Wato inda za ka ɗauki wannan takarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ma Anas, kamar yadda ya faɗa a nan, min kitabihi li Anasin, takardar da Annabi da kansa ya rubuta ma Anas fi sadaka game da bayanin zakka, da za ka ɗauki wannan takarda ka ɗeba waɗancan wasiƙu da Annabi ya aika ma waɗancan ƙabilu, wanda ya ba mu misali da kamar wasiƙu guda shida, mutane guda shida ya ba mu misali da su, da za ka kwatanta wannan wasiƙar da waɗancan wasiƙu, za ka gane fasahar manzon Allah.
Za ka ga cewar waɗancan takardu annabi ya yi magana da larabawan a irin harshensu, harsunan da suke magana da shi. Amma takardan da annabi ya rubuta ma Anas, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da harshen larabawa, larabci wanda mutanen Madina suka saba sani shi. To amma bai kawo mana wasiƙar a nan ba. Alqadi Iyad ya dai tambaya aina hadha min kitabihi li Anas fi sadaqa, amma bai kawo ainihin takardan da annabi ya rubuta game da bayanin zakka filla filla ma Anas din ba, bai kawo takardan ba, bai bayanin ta ba. To ba shakka akwai takarda da annabi ya rubuta, amma abin da malamai suke cewa, kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗa a nan, ya ce annabi ya rubuta ma Anas, to akwai gyara, ba annabi ne ya rubuta ma Anas ba, da shi ne asali abin da hadisai ingantattu suka tabbatar. Manzon Allah bai rubuta takarda ya ba ma Anas ba. Abin da shi Anas ɗin da kansa ya ba da labari, an Anasin anna Ababakar Siddiqa, sayyiduna Abubakar, bayan rasuwar manzon Allah, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an naɗa sayyiduna Abubakar shine shugaba. Kataba lahu, sai ya rubuta mar takarda. Kaga sayyiduna Abubakar shi ya rubuta takarda ma Anas bin Malik, ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta takardan ma Anas ba. To amma ta inda maganar Alqadi Iyad take iya fitowa shine asali shi kansa sayyidina Abubakar ba shi ya rubuta takardan ba, amma sayyidina Abubakar ya rubuta takarda ma Anas bin Malik, wanda hadisin yana Sahih Bukhari. Akwai babu zakatil ganam, inda al-Imam Bukhari yayi babi akan yanda ake zakkan awakai, yaya ake fitar da zakka na awakai, sai yayi babi al-Imam Bukhari. To duk inda zaka yi magana akan zakka ne, to dole sai ka ɗauko wani takarda da annabi ya rubuta, saboda ita ce madogaro. Hadisin kuma jikan Anas ɗin ne ya ba da labari, ana ce mar Sumama bin Abdullahi bin Anas bin Malik, Sumamatu bin Abdullahi bin Anas bin Malik al-Ansari, an jaddihi Anasan haddasahu. Anas bin Malik shi ya karantar da jikansa, ya ba ma jikansa labari lokacin ya tsufa, kaga kenan bayan rasuwar manzon Allah, bayan ma karewar khulafa'ur rashidun. Anna Ababakar ne Siddiq, abin da ya gaya ma jikansa shine, in ji Anas, kataba lahu hadha kitab. Bayan rasuwar manzon Allah, sai na Abubakar ya zaɓi Anas ya ba shi aiki. Aikinsa shine zai tafi yankin Al-Bahrain, zai tafi Al-Bahrain amilan alaiha. Sai na Abubakar ya tura shi wannan yanki ya zama mai aiki. Wurin da ake ce ma Al-Bahrain wuri ne da yake kusa da Basra a yankin Iraq, saboda yana tsakanin tekuna, li'annahu baina Bahrain, shi yasa ake kiransa yankin Al-Bahrain. Sai na Abubakar ya kira Anas ya ce, zan baka aikin zuwa, ba asahu musaddiqan, aikin da zan baka shine ka tafi yankin Bahrain ka tara mana zakka, ka tattaro zakka na wannan gurin. To wa alal kitab khatam rasulillah, amma kuma a jikin wasiƙar akwai hatimin manzon Allah, a jikin wasiƙar akwai stamp na annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji ta inda shi Alƙadi Iyad da ke cewa ai annabi ya rubuta takarda ma Anas, saboda hatimin ai hatimin manzon Allah ne. Amma waye zaɓi Anas? Ba manzon Allah ba ne, ba annabi ne ya zaɓi Anas ya ba shi aiki ba, sai na Abubakar ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba shi kaɗai ba da labarin ba, akwai Abdullahi bin Umar, shi ma sahabi ne. Abdullahi bin Umar ya ce inna Rasulallahi kataba kitaba sadaka, wanda shi ne ya fito da bayanin a fili. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa rasuwa, a lokacin da manzon Allah ya kusa rasuwa, sai ya rubuta takarda. Wannan takarda ita ke da bayanin tsarin zakka gaba ɗaya. Falam yukhrijuhu ila umalihi hatta qubida. Ya rubuta wannan takarda ga tsarin zakka, bai ba ma ma'aikatansa ba, bare a rarraba sassan duniya. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga ajali ya taho, ajali ya cimma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka da manzon Allah ya ga mutuwarsa ta zo, faqaranahu bi sayfihi, sai annabi ya ɗauki wannan takarda sai ya naɗe, sai ya haɗa ta da takobinsa sai ya ɗaure, sai Allah ya karɓi ransa. To lokacin da Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan duk labarin Abdullahi bin Umar yake bayarwa, hadisinsa shi ma ingantacce ne. Shi hadisin Anas yana sahih Bukhari, amma hadisin Abdullahi bin Umar yana sahihu Tirmizi, hadisi na 621, yana sharhu sunna na al-Imam al-Baghawi, hadisi na 1566. To annabi sallallahu alaihi wasallam walamma qubida, lokacin da Allah ya karɓi ransa, aka shugabantar da sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar sai ga takobin annabi da takarda a jiki, ya buɗe takarda sai ga tsarin zakka. Saboda haka sayyidina Abubakar sai ya bi wannan tsari. Wannan tsari da annabi ya rubuta shine bayanin zakka filla filla, kuma shine tsari na ƙarshe wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan rasuwar sayyidina Abubakar fa, Abdullahi bin Umar ya ce wa Umaru, shi ma Sayyidina Umar ya aiki da wannan takardan hatta qubida, har Allah ya karɓi ransa. Wa kana fihi, to a cikin takardan me bayanin? Sai Abdullahi bin Umar ya jera bayanin yadda tsarin zakkan ya zo daga manzon Allah. Sai zama bayanin da Abdullahi bin Umar ya yi da bayanin da Anas ya yi sai suka zama iri ɗaya sak, ya zama babu bambanci. To al-Imam Mubarak Furi mai littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi, tunda hadisin Abdullahi bin Umar yana Sunan Tirmizi, zaka gani a juzu'i na 3 shafin 251. Malamai sai suke ta tambaya, mutane suna tunani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takarda da yake da bayanin zakka filla filla, bai fitar ma duniya ya bayar ba saboda ajali ya cin masa, amma sai annabi ya haɗa takardan da takobi ya ɗaure. Me yasa? To babu wanda ya fahimci wannan ilimi sai sayyidina Abubakar. Abin da yasa annabi ya yi haka, saboda Allah ya nuna mar abin da larabawa suka tsana duk a karantarwa musulunci, babu cewa a ba da zakkan nan, ba sa son, don kama an takura musu ne. Ka cire wani abu daga dukiyarka ka ba ma wani ba da son ka ba. Saboda haka annabi yana rasuwa akan zakka, da yawa ƙabilu suka ce su ba sake ba da zakka ba. To dama Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai manzon Allah ya haɗa takaddan zakka da takobi. Wanda duk ya ƙi ba da zakka, abin da annabi yake nufi a kashe shi. Saboda haka sai na Abubakar da sassan larabawa suka yi tawaye, ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya ce to, sai ya kira kwamandojin yaƙi ya naɗa su, ya ce ku je a yaƙe su. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Sai na Umar ya zo ya ce ya za ka yaƙi mutane musulmai? Sai na Abubakar ya ce wallahi duk abin da ake ba ma annabi in ba a bani ba sai na yaƙi mutum. Shine al-Imam Mubarak Furi ya ce wannan abin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa takobi da takarda, fihi isharatun ila anna man mana'a ma fi haza, abin da annabi yake mana ishara, duk wanda ya ƙi bayar da abin da bayaninsa ya zo a takardan nan, yuqatalu bisaifi, a ɗauki wannan takobi a yaƙe shi. Abinda annabi yake nufi kenan. Saboda haka magana ai ba sai an yi ta da baki zaka gane ba, ishara tana isar mai hankali. Sai na Abubakar shine shugaba, ana naɗa shi shugabanci, wa qad waqa al man'u, sai gashi da yawa larabawan sun ki ba da zakkan. Wal qitalu fi khilafati Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka yasa sai na Abubakar ya tada kwamandoji aka dinga yakan su har sai da suka dawo suna ba da zakkan nan, saboda tana cikin rukunin musulunci. Wasa batuhu alal qital, kuma abin da zai baka sha'awa game da sayyidina Abubakar, a farkon lokacin da sayyidina Abubakar ya ce sai ya yaƙi mutanen suka ki ba da zakka, wallahi kusan duk sahabbai sun ƙi yarda, sun ce ba su yarda a yaƙi mutumin da ya ƙi ba da zakka ba. Tunda mutum ya furta kalmar shahada yana sallah, ya ce ba zai ba da zakka ba kaɗai, sayyidina Abubakar shi kaɗai ya ce wallahi ni kuma sai na yaƙe su. Shi yasa yake cewa sabatuhu alal qitali Ma'a mudafa'ati sahabati awwalan. Da farko sahabbai sun ce sam, wannan bai dace ba. Sannan Abubakar ya ce ina, sai an yaƙe su. Me yasa sai na Abubakar ya fahimci wannan? Saboda abin da annabi ya yi. Manzon Allah ya haɗa takardan zakka da takobi ya ɗaure su wuri guda. Yushiru ila annahu fahimal ishara. Wannan ke nuna cewa sai na Abubakar ya fahimci isharar manzon Allah. Wannan hadisi yana Sunan Abi Dawud, babun fi zakatil sa'ima, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi zakatil ibli wal ganam, yana Sunan Ibn Majah, babu sadaqatil ibli, yana Sunan Daraqutni, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Malaman sunna da yawa sun tabbatar da wannan abin da ya faru zamanin Sayyidina Abubakar. Har ma al-Imam Tirmizi da ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar, wanda shi yake ba da labarin wannan takardar da annabi ya haɗa ta da takobi, yake cewa to ai inda za ka dubi waɗanda ma suka ba da labari ɗin ba mutum biyu ba ne. Kaga Anas bin Malik ya ba da labari, Abdullahi bin Umar ya ba da labari, shi kansa Sayyidina Abubakar ya ba da labari. Hadisin Sayyidina Abubakar yana Sahihul Bukhari, yana Al-Musnad, hadisi mai tsawo. Akwai Bahzu bin Hakim, shine mutum na huɗu wanda ya ruwaito hadisin daga kakansa Muawiya bin Haida, shi ma sahabi ne. Hadisin sa yana Al-Musnad. Mutum na biyar Abu Zar al-Ghifari, mutum na shida Abdullahi bin Abbas. Waɗannan duk sun tabbatar da abin da ya auku game da wannan takarda da annabi ya bari. Don haka yasa al-Imam Tirmidhi yake cewa wal amalu ala hadha hadisi inda ammatil fuqaha. Saboda haka yasa duk malaman fiqihu wannan takardan da ita suke amfani ta bayanin zakka. To ya za mu yi mu gane takardan? Don shi Alqadi Iyad bai kawo shi a nan ba, illa ya mana ishara kawai. Takardan zaka ga bayanin ta a Sahihul Bukhari, babu zakatil ganam, hadisin 386, ainihin takardan da annabi ya rubuta. Saboda haka in ka dubi bayanin asali, wanda ya rubuta takarda manzon Allah. Na biyu, wanda ya naɗa Anas a matsayin mai karɓo zakka a yankin Bahrain, wanda ya naɗa shi shine Sayyidina Abubakar. Bayan ya naɗa shi sai ɗauko takarda ya bashi. So kaga kenan ba wai annabi ne ya ba ma Anas takardan ba. Shi yasa Anas yake cewa a jikin takardan akwai hatimin manzon Allah, saboda ba Sayyidina Abubakar ba ne ya rubuta. Domin yanda takardan ta zo, shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo ta gaba ɗaya a littafinsa. Bismillahir Rahmanir Rahim shine farkon takardan. Hadhihi faridatu sadaqa, wannan farilla ce ta zakka, allati faradaha Rasulullahi alal muslimin, wanda manzon Allah ya farlanta wa musulmai, wallati amara Allahu biha rasulahu, shi kansa manzon Allah ɗin Allah ne ya mar umarni. So kaga farkon takardan kenan. Saboda haka wannan takarda laisa mawqufan ala Abi Bakr, ba Sayyidina Abubakar ba ne ya tsara, takarda ce da manzon Allah da kansa ya sa aka rubuta. Kuma in ka dubi farkon takardan, shi yake nuna maka zakka ba wai ganin dama ba ne. Domin idan aka ce farabaha Rasulullahi alal muslimin, manzon Allah ya farlanta alal muslimin. Idan aka ce faraba ala fulanin da Larabci, an farlanta a kan wane, to fa huwa bi ma'anar ilzam, an tilasta shi kenan. To kaga kenan abin da sai na Abubakar ya faɗa na cewar a yaƙi mutumin da ya ƙi ba da zakka, wannan ba shakka gaskiya ne ko a tsari na Larabci. Domin a farkon takaddan manzon Allah ya tabbatar da hukuncin zakka. Farabaha Rasulullah alal muslimin, manzon Allah ya farlanta akan musulmai, ma'anarta alzamaha alaihim. Wa kullu shay'in furida lahu fa huwa bi ma'ana lam yuharrimhu alaihi. Don haka yasa idan aka ce faraba alaihi, faraba alaihi da kuma faraba lahu ba ɗaya ba ne. Faraba alaihi ya tilasta shi, faraba lahu wato ya sassauta mai, kamar bai haramta masa aikata wani abu ba. Wannan zaka ga bayanin al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar, yana mujallal na 4 shafin 183. To a cikin Sahih Bukhari din, manzon Allah sai ya bayyana yadda zakkan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman su'ilaha minal muslimin ala wajhiha, a farkon wasiƙar kenan, farkon takardan annabi ya rubuta cewa wanda aka neme shi yana musulmi, idan aka nemi ka ba da zakka ala wajhiha akan wannan tsarin, in ji annabi, falyu'tiha, to ka bayar. Haka manzon Allah ya faɗa. Idan an nemi ka ba da zakka, saboda ai shugaba yana da ikon ya ce a karɓo zakka. Idan ana aiki da shari'ar musulunci, babu shakka akwai ƙa'ida na shugabanni ke tara zakka. To shine sai annabi ya ce idan har aka nemi ka bayar da zakka akan wannan tsari, to lallai ka bayar. To sai annabi ya ce wa man su'ila fawqaha, wanda aka nemi ya ba da zakka sama da wannan bayanin, fala yu'ti, kar ya bayar. So ashe kenan zakka tana da haddi, wanda kuma a takardan annabi ya faɗa tun kafin ma ya bayyana matakan zakka ɗin. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da raƙuma a wannan takardan. Manzon Allah ya ce fi 24 min al-ibli, idan mutum yana da raƙumai 24, raƙumi 24, to sai annabi ya ce fama dunaha, zuwa ƙasa, daga raƙumi 24 zuwa ƙasa, idan abin da ka mallaka kenan alganam, awakai zaka bayar, ba wai raƙumi zaka bayar ba. Idan kana da raƙuma sun kai 24, daga 1 zuwa 24, zakkarka ba za a ba da raƙumi ba, zakkarka za ta kasance ne ta gefen awakai. Fa ma'anahu zakatuha, ya'ani al-ibl min al-ganam. Manzon Allah yana cewa fi kulli khamsin shatun, duk raƙumi biyar akuya ɗaya ne. Kaga kenan annabi ya bayyana mana abin da mutum zai bayar ɗin. Wannan shi yasa kamar al-Imam Nawawi a littafin al-Majmu' zaka gani a mujallar na 5 shafin 348 ya ce awwalu nisabil ibli khamsun, ashe farkon nisabi na raƙuma shine raƙumin ka ya kai guda biyar. In bai kai biyar ba, in kana da raƙumi ɗaya, biyu, uku, kai talaka ne, babu zakka. Hudu ma ba zakka. Amma in ya kai biyar, to kai mawadaci ne. Zakkan da zaka bayar ba raƙumi ba ne, akuya ɗaya ne. Hadisin Abdullahi bin Umar shi ya bayyana wannan. Kamar yadda muka ce, shi wannan hadisin na Anas da hadisin Abdullahi bin Umar duk sun zo da bayanin abin da wannan takardan ta ƙunsa, kuma bayanin sai ya zama iri ɗaya, amma akan ɗan samu ƙari a wata riwaya. Kamar misali riwaya ta Abdullahi bin Umar wanda tana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1798, hadisin Abdullahi bin Umar, annabi ya ce fi khamsin min al-ibli shatun, idan mutum ya mallaki raƙumai guda biyar, akuya ɗaya zai bayar. Wa fi ashirin shatani, idan raƙumai 10 ne fa, awakai biyu. Wa fi khamsa asharata salafu shiyahin, idan mutum yana da raƙumi 15 fa, awakai uku. Wa fi 20 arba'u shiyahin, idan mutum yana da raƙumai 20 fa, zai ba da awakai huɗu. To kaga shi ya fassara bayanin da ya zo a hadisin Anas bin Malik wanda yake Sahih Bukhari. To dama annabi ya ce daga raƙumi 24 zuwa ƙasa. Me yasa annabi ya ce 24? Saboda idan kana da 20, awakai huɗu ne, 21 awakai huɗu ne, 23 awakai huɗu ne, 24 awakai huɗu ne. Kaga da mai raƙumi 20 da mai raƙumi 21 da 2 da 3 da 4, duk zakansu ɗaya ne, babu bambanci. Saboda wannan yana da 21, wannan yana da 22, za a ce a to ai wannan ya fi wancan. A ƙa'ida ba a kai inda za a ƙara awakan ba. To sai manzon Allah ya ce fa'iza balagat 25, amma idan raƙuminka ya kai 25, to daga nan ila 35, har raƙuminka ya kai 35, daga raƙumi 25 zuwa raƙumi 35, to nan kuma ba awakai za ka bayar ba, an daina maganar ba da akuya. Fafiha bintu makadin unsa, saboda haka mutum zai ba da bintu makad wanda raƙumi ne mace. Ibn Hajar yana cewa hillati ata alaiha alhaul, raƙumi wato taguwar da ta samu shekara ɗaya da haihuwa, dakhalat fi sani, ta shiga shekara ta biyu. Taguwa wato raƙumi mace ta samu shekara guda ta shiga na biyu, sai uwarta ta samu ciki. Wal makhidu alhamil, da larabci idan aka ce al makhid Ana nufin mai ciki, wato da kala waktuha wa illam tahmil. Saboda haka idan mutum yana da raƙumi 25 har zuwa 35, zai ba da mai taguwa ɗaya wanda ta cika shekara guda ta shiga na biyu. Wannan ita ake kira bintu makhab da Larabci, wato yar mai ciki, yar mai ciki. Kuma ko da wannan taguwar uwar ba ta samu ciki ba, haka da Larabci ake kiranta bintu makhadin. Ibn Hajar ya ce wasu dulla bihi ala annahu la yajibu fi ma bainal adadaini shay'un. Kamar yanda in mutum yana da raƙumi 20 da 21 da 22 da 23 da 24, duka awakai huɗu ne gaba ɗaya, babu wani bambanci. To haka kuma mutumin da yake da raƙumi 25 da wanda yake da raƙumi 30 da wanda yake da raƙumi 35, duk zakansu ɗaya ne, daga 25 zuwa 35. Haka manzon Allah ya faɗa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Khilafan liman qala, dan wannan shine abin da zahiri hadisin manzon Allah ya nuna. Amma ba shakka da ka ga bambancin bayani ta wasu masabobi, kamar masabar al-Imam Abu Hanifa, wanda shi kuma yana komawa ga ƙidayan farko. Shi al-Imam Abu Hanifa yana cewa daga 25 ga abin da manzon Allah ya faɗa, za a ba da raƙumi wanda taguwar da ta cika shekara, ta shiga shekara ta biyu. To idan ya kai 20, ya kai 30, an samu biyar, to za a ɗora akuya ɗaya a kai. Idan ya kai 35, za a ɗora akuya biyu. Kaga kenan bayan wannan taguwar kuma za a riƙa ƙara akuya don wancan lissafi na fari. Amma wannan bai taho daga manzon Allah ba, illa dai fahimta ce ta malamai na gefen mazhabar al-Imam Abu Hanifa, Allah madaukake ya musu rahama. To shine sai annabi ya ce wa in lam takun, idan mutum ba shi da, idan mutum ya mallaki raƙuma 25 zuwa 35, annabi ya ce mutum zai ba da taguwa mace, wato raƙuma da ta cika shekara guda ta shiga ta biyu. To sai annabi ya ce idan baka da mace fa, idan baka da mace wanda zaka bayar, fa in lam takun fa Ibnu labunin zakarin, saboda ka sai ka ba da namiji. Amma zaɓin farko shine zaka ba da mace, wanda shine abin da annabi ya bayyana sallallahu alaihi wasallam. Shine. Amma idan aka ce Ibnu labun ya shiga shekara ta uku, ya shiga shekara ta uku, kaga kenan ya shiga shekara ta uku, ya cika shekara ta biyu da haihuwa, ya shiga ta uku, to shine zaka bayar namiji. Fasarat ummu labunan bi wad'il hamli, domin a daidai wannan lokaci idan wannan raƙumin yana da uwa yana shan nono, to uwarsa kuma daidai wannan lokaci take haihuwa, wanda ya nuna maka ita taguwa takan shayar da ɗako da tana ciki. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza balagat 36, idan raƙumai suka kai 36, kaga an samu ƙarin ɗaya, ila 45 zuwa 45, fa fiha bintu labun. Sai manzon Allah ya ce to a wannan lokacin kuma zakkan ta sake canzawa, abin da mutum zai bayar shine taguwa mace da ta cika shekara biyu ta shiga ta uku. Kaga a da za ka ba da wanda ta cika shekara ɗaya ta shiga ta biyu, idan mutum yana da raƙuma 25 zuwa 35. Amma daga 35 zuwa 45 za ka ba da taguwar da ta cika shekara biyu ta shiga ta uku. To a lokacin ita wannan taguwar tana shan nono, amma uwarta li'anna ummaha takunu labuna zatu labani turdi'u bihi ukhra, ta riga ta haihu, ta haifi wani. Saboda haka kuma wannan din bata bar shan nonon ba, yasa ake ce mata bintu labunin, yar mai shayarwa. Ita ma tana shayarwa. Wannan tsari ne na halittar raƙumi. Wato abin da manzo Allah yake cewa daga raƙumi 25 zuwa 35 zaka ba da taguwa da ta cika shekara guda ta shiga ta biyu. Idan daga 35 zuwa 45 zaka ba da taguwar da ta cika shekara biyu ta shiga ta uku. Sai annabi ya ce fa idza balagat 46, to idan raƙumi sun kai 46 ila 60 zuwa raƙumi 60, 46, kaga ba a ce 56 ba, sai aka ce 60. Saboda haka yasa shi addini ba ra'ayi ba ne, hukuncin Allah ne. Inda za ka yi amfani da ra'ayi sai ka ce To wancan 25 zuwa 35, 35 zuwa 45, 45, ai sai a ce 55. Amma sai manzon Allah ya ce daga 46 zuwa 60. So kaga ya saba mu tunaninka. Shi yasa a farkon wasiƙan shi kansa manzon Allah ya ce wannan tsarin daga Allah ne. Idan aka ce tsari daga Allah ne, Allahu ya hukumu ma yurid. Allah yana hukunta abin da ya nufi, kuma babu wanda ya isa ya tuhumi Allah don me kai kaza. Babu shakka akwai hikima, amma ba lallai ba ne mu sani. Saboda haka sai annabi ya ce idan raƙumai sun kai 46 har zuwa 60, fa fiha hiqqa taruqatul jamali. To nan za a ba da raƙumin da ya cika shekara 3 ya shiga shekara na 4 mace. Za a ba da taguwar da ta cika shekara 3 daga haihuwa ta shiga ta 4, ana kiranta hiqqa. Me yasa? Saboda a lokacin ta kai raƙumi ya barbaranta, ta kai raƙumi ya barbaranta, wato kenan ta girma. Fa idza balagat 61, sai manzon Allah ya ce to idan raƙumi sun kai 61 ila 75 har zuwa 75, fa fiha jaza'a. To wannan za a ba da raƙumin da ya cika shekara 4 ya shiga na 5. Saboda ka za ka ga kowane yanki na zakka ana ƙara shekara guda ne kawai. Wanda ya cika shekara 4 ya shiga na 5 shine wanda za a bayar idan mutum yana da raƙumai 65 har zuwa 70. Sun miyar bi hali annaha tajza, saboda lokacin ita wannan taguwar da duk ta cika shekara 4 ta shiga na 5, to haƙoran gabanta suna zubewa, haƙoran da take shan mama da shi, shi sa aka kira ta jaza'a, saboda ta zubar da haƙora. Fa idza balagat 76, idan raƙuman sun kai 76 ila 90 har zuwa raƙumi 90, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fiha binta labunin, to za a ba da masu shekara 2 sun shiga na 3 guda biyu. Fa idza balagat 61, daga 91 ila 20 wa mi'a har zuwa shekara an adadi har zuwa raƙumai 120, har zuwa raƙumai 120, daga raƙumi 91 zuwa raƙumi 120, kaga an ƙara fiye da 10 saɓani yadda da ake ƙarawa a baya. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fiha hiqqatani, a daidai wannan lokaci za a ba da raƙumi taguwa wanda ta gama shekara 3 ta shiga na 4 guda biyu, raƙumai waɗanda sun cika mata wanda ta cika shekara 3 ta shiga na 4, za a kawo guda biyu a baya. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza zadat ala 20 wa mi'a, to daga 120 idan raƙumai suka ƙaru, sai annabi ya ce fa fi kulli 40, sai a ɗauki duk inda aka samu 40 to za a ba da bintu labunin, za a ɗora bintu labun, yar mai shayar da nono. Idan aka ce bintu labun, wato shine wanda ta gama shekara 2 ta shiga na 3, to za a ba da guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi 50, amma idan sun kai 50 fa, to za a ba da hiqqa. Idan aka ce hiqqa, ita ce wanda ta cika shekara 3 ta shiga na 4, wannan wanda ta kai ga raƙumi zai iya barbaranta, za a ba da guda biyu. Fa'iza zadat ala zalika, duk sa'ilin da aka ce an samu 40 za a ba ta bintu labun, idan an samu 50 za a ba da hiqqa, wato mai shekara 2 wanda ya shiga 3 shine ake cewa bintu labun, mai shekara 3 ta shiga na 4 ita ake kira hiqqa. Sai annabi ya ce wa man lam yakun ma'ahu illa arba'un min al-ibli. To kaga an gama magana ta sama, don daga sama annabi ya ce daga 120 sai a dubi me ya karu, in 40 ne ga abin da za a bayar, in 50 ne ga abin da za a dora. Amma ta ƙasa fa, kaga ta ƙasa rafi sai ya kai 5 kafin za a fara zakka. To sai annabi ya dawo ka a kanka, illa an ya sha rabbuha, sai dai idan mai waɗannan raƙuman ya ga dama yana iya ba da sadaka, amma dai ba zakka ba. Illa an ya tabarra'a mutatawwi'an, shine ma'anan illa an ya sha rabbuha, mutum ya ga dama ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ta sadaka. To kaga ta gefen raƙumi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama bayani. To sai manzon Allah a cikin wannan takardan Ya dawo gefen awakai, sai ya ce wa fi sadaqatil ganami, game da awakai kuma. Kaga yana gwada dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alganam awakai, yana nufin abba'an wal ma'zu, da awakai da tumakai wanda duk ɗaya ne. Ka'ida ta musulunci, idan aka ce alganam to ya haɗa wanda yake da tumakai da wanda yake da awakai, duk ɗaya ne, babu wani bambanci, nisabin su ma iri ɗaya ne. Sai Annabi ya fara da cewa sa'imatuha, waɗanda suke kiwo a daji, allati tar'a mubahan kullal hawl, tsawon shekara awakan ana fita ana kiwon su ne, au aksarhu, ko mafi yawan shekara. Saboda haka da Larabci akan ce samat tasu musauman idza ra'at, idan awakai suna kiwo da kansu, wannan shi ake nufi da sa'ima, as-sa'ima. To shi yasa malaman fiqh suke cewa akwai bambanci tsakanin mutumin da ya kiwon awakai a gida da mutumin da ya bar su ya kiwon su a daji. Wanda yake kiwon su a daji shine wanda zakka ta hau kanshi. Wanda yake kiwon su a gida fa zakka ba ta kansa. Saboda wannan kalmar da ta zo a hadisin manzon Allah, don da Annabi ya fara magana akan zakkan awakai sai ya ce sa'imatuha, waɗanda suke kiwo da kansu. Kaga kenan idan kai ne kake kiwon su fa babu zakka. Da ka gani a Kashaful Qina na al-Imam Bahuti, mujallal na 2, shafi na 184. Falawishtara laha ma tar'ahu, da a ce za ka tsare awakai ka ringa sayo musu abinci kana kawo musu, au jama'a laha ma ta'kulu min mubahin, aw i'talafat bi nafsiha, aw a'lafaha ghasibun, aw a'lafaha rabbuha walau haraman, ya kasance an dai kiwon wannan dabban, kiwon ta aka yi ba ita ta kiwo da kanta ba, to babu shakka fala zakata fiha, babu zakka ga wannan dabba din. Wannan haka yake. Illa dai mazhaba ta al-Imam Malik, shi yasa wannan sai zama bako ga mafi yawan mutane, saboda akasari a littafin Malikiya ko da kiwon gida kai ma dabba sai ka yi zakkanta. Amma abinda hadisin manzon Allah ya zo da bayaninsa a fili kenan. Farko kafin Annabi ya yi magana a game da zakkan awakai sai da ya sharaɗi sa'imatuha, awakai da suka yi kiwo da kansu. To kaga wannan ya nuna cewar la tajibu zakatu illa fi sa'ima min al-ibli, zakka ba ta wajaba ba ma ta gefen awakan ba. Don zaka ce eh to ai a wannan hadisin shi Annabi ya yi magana ne game da awakai sai ya ce masu kiwo da kansu. To ya raƙuma fa? Inda za ka koma hadisin Mu'awiya bin Haida, don yana cikin waɗanda suka ba da labarin wannan takarda ta manzon Allah. A riwayarsa manzon Allah ya ce fi kulli ibilin sa'ima. So kaga hatta raƙuman ma Annabi sai da ya tabbatar da wannan, duk wasu raƙumai da suke kiwo da kansu. Amma inda za ka tsare raƙumai kana ciyar da su, komai yawan su, waɗannan raƙumai babu zakka a kai. Kuma hadisin Mu'awiya bin Haida yana Sahihu Abi Dawud hadisin 1575 da kuma Sahihun Nasa'i hadisin 2444. Amma ma'alufa, wato shine mutum ya tsare dabba yana kiwonta a gida, ita ce ake kira al-ma'lufa. Wa hiya allati yu'allifuha sahibuha wa yunfiqu alaiha wala tar'a aksar al-hawli. Ya zamanto ba a barin wannan dabban ta yi kiwo da kanta, to sai a dubi yawan lokaci, mafi yawan shekara, kamar misali watanni 8 a shekara ciyar da wannan dabban ya yi, sauran watanni hudun shine sai yake barinta tana zuwa kiwo. To kaga mafi yawan watannin ciyar da ita yake, saboda haka babu zakka ga wannan dabba din. Domin akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ga hadisin Anas bin Malik, ga hadisin Abdullah bin Umar wanda ya tabbatar da haka din. Al-Imamu Malik, kamar da muka ce, shi yana ganin innal ma'lufa fiha zakatu, idan ana ciyar da dabba ana kiwonta a gida, ita ma za a ba da zakanta. Amma ba shakka fahimtar da tafi inganci ita ce fahimtar jumhurin malaman sunna, saboda dalilai da aka samu ta waɗannan hadisai waɗanda sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya tabbatar Dabban da ake kiwonta a gida babu zakka a kanta. Kuma annabi ya tabbatar ta gefen awakai, kuma an samu hadisi ta gefen raƙuma. Baya ga haka akwai hadisin Sayyidina Ali wanda shi kuma yake cewa fil awamil, annabi ya ce laisa alal awamil shay'un. Mutumin da zai tara shanu a gidansa yana kiwon su saboda suna huda ko saboda suna wasu ayyuka, waɗannan shanun babu zakka a kansu. Manzo Allah ya ce duk dabbar da aka aje ta saboda aikin gona, wannan dabban ba a mata zakka. Kuma hadisin Sayyidina Ali shi ma ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 1572. To amma idan ya zama mafi yawan shekara ɗin ita wannan dabban tana zuwa kiwo, kamar misali wata 8 a shekara tana tafiya kiwo da kanta, amma sauran watanni 4 shine mutum yake sayo mata abinci. To kaga tunda mafi yawan lokaci tana zuwa kiwo, akwai zakka a kanta. Saboda riwaya ta biyu da aka samu na hadisin Anas bin Malik, wanda hadisin da muke karantawa zaka gan shi a Sahih Bukhari, kitabu zakati, babu zakatil ganam, hadisin 1454, wa fi sadaqatil ganami fi sa'imatiha. Kaga ya nuna cewa as-sa'ima allati a'addaha malikuha litijara, mutum ne yake da shanu ko awakai saboda kasuwanci, to amma sai zama ana tafiya ana kiwon su. Muddin ana kiwon su, to babu shakka za a ba da zakka. Wannan za ka gan shi a littafin fikihu da yawa. Saboda haka ya sa kaga aka samu bambanci ta sashin dabbobin da ake fidda zakkansu. Idan dabba tana kiwo da kanta, to wannan dabbar ana mata zakka. Amma idan mutum yana kiwon ta fa, babu zakka a kanta. Za ka ga bayanin filla filla a littafin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim al-Jawziyya a mujallal na biyu, shafin 69. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ma kawo bambanci tsakanin dawakai da raƙuma, bambancin da ke tsakanin dawakai da raƙuma, da kuma bambanci da ake samu tsakanin dabbobin da aka yi kiwon gida da kuma waɗanda aka ba su suna kiwo a daji, da hikimar da ta sa shari'a ta bambanta waɗannan ta wajen hukuncin zakka, wanda abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi akan hikima kuma akan rahama. To annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana game da awakai sai ya ce idza kanat 40, idan awakai sun zama guda 40. Kaga maganar annabi ta farko da yake magana akan awakai, tumakai, kana da awakai farko tukuna sun kai 40, to kaga ma ba su kai 40 ba, baka ma kai zakka ba. Idza kanat 40, in sun kasance 40 ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ila 20 wa mi'ati shatin, har guda 120, har guda 120. Idan kana da awakai 40 da mai 50 da mai 60 da mai 70 da mai 120 gaba ɗayansu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shatun, akuya ɗaya mutum zai bayar. Wanda ke wannan lafazi bai zo a Sahih Bukhari ba, amma ya taho a sauran riwaya da aka samu. Sai manzon Allah ya ce fa idza zadat ala 20 wa mi'a, idan awakanka sun ɗara 120 ila mi'ataini, har zuwa 200. Kaga an ce daga 40 ne, wanda bai kai 40 ba babu ma zakka a kan shi. Amma idan kana da 40 da mai 50 da mai 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, akuya ɗaya ne zakka dukkansu. Manzon Allah ya ce to daga 120 ɗin nan idan aka samu abu ya haura zuwa 200, fa fi hasha ne, awakai biyu ne. Kaga da wanda yake da awakai 121, ɗayan nan da ya hau ya bambanta shi da wanda ke da 120. Saboda da wanda ke da 120 akuya ɗaya ne, amma kai mai 121 akuya biyu ne. To da mai 130, 140, 50 har zuwa 200 duk awakai biyu ne. Fa'iza zadat ala mi'ataini, idan aka samu ya haura 200, ila thalathi mi'atin, zuwa awakai 300, fa fiha salatu shiyahin, to akuya uku ne. So kaga daga 200 zuwa 300 kuma sai aka yi jumping, babu maganan 20 akai. Daga 200 zuwa 300 akuya uku. Daga 200 zuwa 300 akuya uku. Ai in ka lura daga 40 zuwa 120.
Maimakon a ce daga 40 zuwa 100, daga 100 zuwa 200, ba haka ba ne. Shi yasa ita shari'a dole ka biyan da Allah ya tsara, kar ka yi amfani da hankalinka. Annabi ya ce daga 200 zuwa 300 awakai uku. Ko da dai wannan lafazin shi ma bai zo a Sahih Bukhari ba. Sai annabi ya ce fa idza zadat ala salasimi'atin, in ya fi 300 fa, annabi ya ce to ka'idar dai ita ce fa fi kulli mi'atin shatun, duk 100 a ɗora akuya ɗaya, shikenan. Kaga zakar awakai tana da saukin fahimta. Fa idza kana sa'imatu rajuli naqisa min 40, nan ma sai annabi ya sake dawowa farko. Ai an ce awakan sai sun kai 40, to sai annabi ya ce to amma idan awakanka naqisatun min 40, sun kasa 40, ba su kai 40 ba, falaisa fiha sadaqa, babu zakka a kanka. Saboda haka idan mutum yana da awakai 30, 39, duk babu zakka a kan shi. Annabi ya ce illa an yasha rabbuha, sai dai idan mai dukiyar ya ga dama yana iya ba da sadaka. To wannan wasiƙar a taƙaice kenan ma abin da wasiƙar ta kunsa, don ba gaba ɗayanta na karanta ba. Takardar da annabi ya rubuta game da bayanin zakka, kuma wannan takarda ita ce malam fiqh suka dogara da ita, a kanta ne kaga ana fitar da zakka har zuwa yau, kuma ba za a daina ba har tashin kiyama da izinin Allah. Wannan tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tabbatar da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To wasiƙar shi abin da alqadi Iyad yake mana ishara da shi, da za ka dubi wannan wasiƙar ka kwatanta da wasiƙun da ya ba mu misalin su a baya. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takardu ya aika ma wasu ƙabilu game da abin da ya shafi hakkin dukiya. Za ka ga irin larabcin da annabi yake yi a waɗancan wasiƙun ba irinsa ya yi a wannan wasiƙar ba. Me yasa? Saboda fasahar manzon Allah. Kowace ƙabila annabi yana magana da ita da harshen da za ta iya fahimta. To shi yasa shi alƙadi ya maimakon ya kawo wasiƙar gaba ɗaya, sai kawai ya mana tambaya, ya ce aina haza min kitabihi li Anasin, ina za ka kwatanta waɗancan takardu, irin larabcin da annabi ya yi da kuma irin larabcin da ya zo a wannan takarda da aka rubuta ma Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. To shine mu ci gaba, mu dawo ga littafi. Ya ce lamma kana kalamu ha'ula'i, da shike maganar waɗancan larabawan, waɗancan ƙabilu da annabi ya rubuta takardu ya aika musu, da shike maganansu ala hazal haddi, a irin wannan tsari yake. Saboda kowace ƙabila da irin tsarin da take magana. Wa balagatuhum ala hadha namati, sannan tsarin maganarsu yana ga, wato yana ga wannan hanya. Domin idan aka ce annamati ana nufin at-tariqa, hanyar maganar kowace ƙabila akwai tsarinta. Larabawa ko ba larabawa kadai ba, duk wata ƙabila idan tana da faɗi to zaka ga harshenta yana canzawa. Saboda haka yasa muke cewa ko da ta Hausawa zaka iya bambantawa. Ba Kano in yana magana zaka iya gane wannan ba Kano ne, ba Sakkwace idan yana magana zaka iya gane wannan ba Sakkwace ne, saboda kowane da irin hanyar da yake magana. To haka larabawa, bare larabci ya fi Hausa faɗi, babu ma haɗi, babu ma haɗi ko da wasa. Saboda haka yasa larabawa suna da tsarin maganganunsu daban-daban. To sai zama annabi sallallahu alaihi wasallam da shike kowace ƙabila da irin wato yanda take magana, wa balagatuhum ala hadha namti wa aktharu isti'malihim, suna yawan amfani hadhihi al-alfaz da waɗannan lafuzzan, ista'malaha ma'ahum, sai shi ma annabi ya amfani da waɗannan lafuzza da ya rubuta takarda ya aika musu. Kaga kenan yanda suke magana da irin kalmomi da suke mu'amala da shi, sai annabi ya amfani da wannan tsarin ya rubuta takarda ya aika musu. Me yasa? Liyubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, saboda annabi ya bayyana wa mutane abin da Allah ya saukar gare shi. A wannan wajibi ne kan manzon Allah. Allah ya saukar da Alkur'ani ga annabi sallallahu alaihi wasallam don ya bayyana shi ga mutane. To idan annabi bai yi bayaninsa ga mutane ta yadda za su gane ba fa, kaga bai idda aikinsa ba. Saboda haka yasa sai Allah ya bashi fasaha. Manzon Allah yana da hikima, yana da basira, Sai ya rubuta takarda ya aika ma kowace kabila da irin harshenta ta yadda za ta gane manufarsa. Wal yuhaddisa nasa bima ya'malun, kuma saboda annabi ya ba wa mutane labarin abin da za su iya, bima ya'lamuna, abin da suka sani. To sai sake ba da misali, wannan shine misali na shida. Yace wa ka qaulihi fi hadisi Atiyyat as-Sa'di, kamar misali ya ce ga maganar da annabi yayi ga wani sahabi da ake kiransa Atiyatu Sa'di bin Sa'din al-Aufi, amma dai ana kiran shi a taƙaice Atiyatu Sa'di. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fa innal yadal ulya hiya al-muntiyatu, muntiyatu, hannun sama shine mai bayarwa. Kaga ya ce muntiyatu, an ɗaure nunun, amma asali a larabci al-mu'tiyatu da ainun, al-mu'tiyatu. Amma su waɗancan larabawan saboda yadda suke magana, inda ainun ya zo sai a kau da shi sai a sanya nuno. Maimakon al-mu'ti sai a ce al-munti, al-munti maimakon al-mu'ti. Wannan yaren su waɗannan ƙabilu da ake kiransu Banu Sa'ad al-Aufi, wato su idan suna magana sai zama to suna danne, suna canza nunun da ainun, wanda za ka gani hatta ga Hausawa da ka samu akwai wanda in ya tashi magana sai ya canza wani harafin, yana ɗauke kalma, kamar larabci ne na mutanen Egypt, a maimakon ya kira maka jimun sai ya mai da shi gainun, sai ya mai da shi gainun. To su ma waɗannan laraban haka suke, maimakon su kira ainun sai su canza shi ya koma nunun. Shine sai annabi ya ce fa innal yadal ulya hiyal muntiyatu, hannun sama shine mai bayarwa, wal yadas sufla hiyal muntatu. Kaga muntatu wato maimakon al mu'tatu, hannun ƙasa shine wanda ake ba ma. To lokacin da annabi ya magana da shi a haka, shi kansa sahabin, sai sahabin ya ce fa kallamana rasulullahi bi lugatina. Kaga annabi ya yi magana da mu da harshen mu. Kuma babu shakka haka ne, don kamar yadda muka ce a Hausa ma akwai, maimakon Bakano ya ce maka shi ne sai ya ce hi ne, kaga sai ya ɗauke shi ne. To su ma waɗannan haka suke cewa, maimakon almu'ti sai ya ce almunti, suna canza kalma. Kusan duk yaruka ana samun irin wannan, matuƙar yare ya yi faɗi. To lokacin da annabi ya faɗa sai ya ce, a kaga kuma manzo ya magana da harshen mu, saboda shi da kansa ya san annabi ba irin wannan magana yake ba. Asali yadda labarin ya zo, ya ce wa fattu ila rasulillah, ni ne na tashi na bakunci manzon Allah. Ya ce fi nafarin min bani Sa'adin, ba ni kaɗai ba, muna cikin wasu jama'a na Banu Sa'ad. Su Banu Sa'ad suna kudancin Ta'if, kudancin Ta'if, tsakaninsu da Ta'if kamar kilomita 75 ne, sun kai kilomita 75 tsakaninsu da Ta'if. Yau da ka ba su ma da nisa daga Makka, nisan bai yi tsanani ba. To suka taso daga wannan yankin Banu Sa'ad suka zo Madina suka bakunci manzon Allah. Ya ce wa kuntu asgaruhum, ni ne ƙarami daga ciki, saboda haka su da yake manya ne, fa khallafuni fi rihalihim, suka ɗaura raƙumansu da aka yi so Madina. Sai suka ce to kai yaro, tsaya ka kula mana da raƙuma, bari mu je mu ga manzo, in mun gama kai kaje. Kaga kenan sun nuna mar girma. Fa khallafuni fi rihalihim, ni kuma sai ne ta kulawa da dabbobin su inda suka daddaure. Fa atau rasulullah, suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qadaw hawaijahum, suka gama biyan bukatunsu. Fa kala, sai annabi ya musu tambaya, ya ce musu baqiya ahadun, akwai wanda ya saura daga cikin tawagarku da kuka zo daga Banu Sa'ad? Kalu, suka ce na'am ya rasulullah, babu shakka akwai saura. Gulamun fi rihalina, akwai wani yaro ƙarami ne, shi yasa muka ce ya tsaya kula mana da dabbobi. Fa amarahum an yad'uni, saboda haka sai manzon Allah ya ce to tunda kun gama abin da ya kawo ku, ku kira min yaron shi ma ya zo. To da suka koma, fa ataituhu, sai na taho ga manzon Allah. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah da na shigo Sai manzon Allah ya ce min, ma an taka Allahu fala tas'alin nasa shay'an. Ma an taka Allahu, an taka, maimakon ma a ataka Allahu fala tas'al shay'an, sai ya cire ainun sai ya sanya nunun. Ma an taka Allahu fala tas'alin nasa shay'an. Duk abin da Allah ya baka to kar ka zama mai roƙo, ka daina roƙon mutane. Maimakon ya ce abin da Allah ya baka a ataka, sai ya ce an taka, kaga sai ya canza ainun da nunun. Sai ya ce fa innal yadal ulya hiyal muntiya wal yadas sufla hiyal muntatu wa anna Allaha huwal mas'ul wal munti. Maimakon wal mu'ti sai ya ce Allah shine al mas'ul wanda ya kamata a roƙe shi. Wato annabi yana mar gargaɗi, kaga yaro ne, ya ce kar ka yadda duk abin da Allah bai baka ba to ka daina roƙon mutane, don Allah bai manta ka ba. Ya ce domin hannun sama shi ke bayarwa, na ƙasa mai karɓa ne. Ya ce kuma shi Allah shi ne wanda ya cancanta a roƙe shi, walmunti kuma Allah shi ke bayarwa. In Allah bai bayar ba, ba za ka samu ba. Yana gama magana shine sai shi Atiya yake murmushi, saboda ya gane annabi yana magana da shi a harshen su. Sai ce fa kallamani rasulullahi bi lugatina, kaga kuma annabi yana magana da ni da harshen mu. Sai ya daɗa jin daɗi, ya fahimci cewa manzon Allah annabin gaskiya ne. Saboda haka duk wanda ya zo ga manzon Allah to annabi zai magana da shi a harshen sa. Zaka gani a littafin Al-Mu'jamul Kabir yana hadisi na 442, amma hadisin akwai malaman da suke raunana shi. Yana Silsilatu Da'ifa hadisin 6451. To ya ba mu misali, wato kaga ta nan zaka iya gane cewa akwai bambanci na harshe a tsakanin Larabawa, kuma duk wanda ya zo ga manzon Allah to annabi zai magana da shi a irin lafazi, a irin harshen da yake magana da shi. Mu ci gaba. Ya kawo misali na bakwai, ya ce wa ƙauluhu fi hadisil Amiri, haka kuma maganar da ya yi inda ta zo a hadisin al'amiri. Shi al'amiri ɗin nan sunan shi Laqitu bin Amir bin al-Muntafiq. Laqitu asalin sunansa Laqitu bin Amir bin al-Muntafiq. Mutane da suke zama a kudancin Iraq, suna kewayen Basra, musamman suka taso daga yankinsu sai da suka sami kilomita 1052 kafin suka bakunci manzon Allah. Hina sa'alahu, lokacin da ya yi tambaya gare shi, faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce mar hal anka, hal anka, ko ya ce mar sal anka, wato sal amma shi'ita, ka tambayi abin da ka ga dama. Maimakon a ce sal amma shi'ita sai a ce sal anka, wato sal amma shi'ita. Ya ce wa hiya lugatu Bani Amir, wannan harshen Banu Amir bin al-Muntafiq waɗanda suke zama a Basra na yankin Iraq. To kaga nan annabi ya yi magana da shi ta irin harshensa, don in ba su ba babu waɗanda suke irin wannan sal'anka, ce sal'anka yi tambaya, wato kamar ka ce sal'an ma shi'ita, ka tambayi duk abin da ka ga dama. Don yana tambayan manzon Allah ya ce ina iya tambaya, sai manzon Allah ya ce sal'anka, wato sal'an ma shi'ita. To wannan tsari na larabcinsu ne. Wannan zaka gan shi a Dala'ilun Nubuwa na littafin Abu Nu'aym, riwayar Shaddad bin Ausin. To shine sai ya dawo Alqadi Iyad ya ce wa amma kalamuhu al-mu'tadu, amma maganar annabi ta al'ada, maganarsa ta al'ada, wa fasahatuhu da fasaharsa iya bayani, al-ma'luma wanda sananne ne, wa jawami'u kalmihi da iya dunkula magana, shine jawami'ul kalim. Manzon Allah yana dunkula magana, wa hikamuhul ma'sura da hikimomi, wato kalmomi na hikima waɗanda aka samu labarinsu daga manzon Allah, shine al-ma'sura, waɗanda aka ba da tarihinsu. Wannan ya fi ƙarfin a ƙirga. Faƙad allafan nasu fi haddawawin, mutane sun rubuta takardu saboda yawansu, wato saboda hikima ta maganar manzon Allah da karin maganar Annabi Muhammad.
Mutane sun rubuta takaddu, wa jumi'at fi alfaziha, an tattaro lafuzza na maganganun manzon Allah, wa ma'aniha, da ma'anoni na karin magana da aka samu daga manzon Allah, alkutub, littafai da yawa. Ya ce wa minha ma la yuwaza fasaha, daga cikin waɗannan karin maganar manzon Allah akwai wanda ba a iya daidaituwa da shi manzon Allah ta wajen fasaha shi. Wanda in ka dubi karin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka sani babu mai iya magana irinsa da ka gani. Wala yubara balaga, sannan babu wanda zai iya wato karo da shi ta wajen balaga. Babu wanda zai iya karo da manzon Allah ta wajen balaga da fasaha idan yayi magana. Saboda daga nan zai babu misalin karin maganar manzon Allah, wanda maganarsa ta al'ada, ba magana da yake yi da harshen wasu Larabawa ba. Ai dama yana magana ne akan fasahar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.